Yi wa tamburan girma. Annabi ne masoyina, shi zan yi wa tamburan girma. Da sunan wanda ya yi kowa, sarkin da ya kagi kyakkyawa, saddar ka yalwatan baiwa, dan na yi yabo ga mai girma.
Allah da ɗau salatinka a gurin manzo habibinka, shugaban dukkanin halittunka na koli na can saman sama.
Ka sa ahalinsa ya Allah da sahabban annabin Allah da duk mabiyansa jallalla da masoyan annabin girma.
Ƙasa da diyar gidan girma, tsokar Mahamudu sha nema, ɗaya mai kyautar da alfarma, Zahra'u ta goma rahama.
Assalamu alaika mai girma, shugaban dukkan al'umma, ƙaunar kafani nake nema, mahabuballahi mai girma.
Ya sayyidina Rasulullah, ƙaunar ka kaɗai nake zalla, fuskar ka nake biɗa kalla, ka yarda na ganka mai girma.
Ba gudu ba ja da yin baya a ƙauye ko a alƙarya, ko daddare ko da safiya, ni annabi zan yi wa hidima.
Kamar sa ba za a samu ba, Allah bai yo kamar shi ba, da yanzu har da nan gaba abadan kai ne mafi girma.
Ba mu da wani abin zabi kuma ba mu da shi abin dubi sai soyayyar ka habibi Rasulullahi mai girma.
Ya Rasulullahi labbaika, mahabuballahi mun bi ka, mun amsa kiranka mai Makka ɗan Abdullahi mai girma.
Mai san Mahamudu ya dace, makiyin annabi ya kauce, jahannama dole zai kwance dan baya san mafi girma.
Ya sayyidina Abul Fati, ni ce dai ta kayalwa ne, a yabanka nake ɗago sauti, abban Zahra mai girma.
Allah ka ji kan mahaifina, ka sanya shi a aljanna, kai wa